Akan wannan wahalhalu da ake fuskanta ta ɓangaren ma'aikatan cikin ƙasar Libya. Saƙonku ya je inda ake so ya je, wanda a halin yanzu ana dibe yiwuwa da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin kwashe mutanen da suke cikin ƙasar ta Libya wanda aka kama da ma wanda suke sha'awar zuwa cikin ƙasarsu ba tare da an kama su ba. Ku kalli cikakken bidiyon wannan da farko, daga ƙarshe kuma za mu yi muku bayani ta yadda za ku fahimce mu. A sha kallo lafiya. Sai dai muna tunatar da mai kallon mu idan bai mana subscribe ba ya danna domin sanar da shi idan mun ɗora sabon bidiyo ko kuma wani muhimmin abu idan ya taso a cikin ƙasar mu Nijar, za ya sani ba tare da ya sha wahala ba. A yi kallo lafiya.
Assalamu alaikum la famille, barka da warhaka. Daga naku ne da kullum dan uwanku mai son zama lahiya, wato da cewa ambassadeur de paix, jakadan zama lahiya, peace ambassador. La famille, a gurguje yau wagga bidiyon tamu bidiyo ce inda za mu yi hashin baki biyo bayan live inda muka yi mutane yan uwa suka ta kira da ƙasar Libya da ko ina a duniya suka kirawo. Ka hanyar shiga cikin bayani, ina son duk wanda ya samu ga bidiyo, la famille, ya tura ta ta isa ko ina. Sako ne na musamman. Bidiyo ce wanda muke so mu nuna ma duniya cewa Nijar in yau ba ita bace ta jiya. Nijar in yau ba ita bace ta jiya. Jama'a, ya kamata mu san cewa kiɗi ya canza, dole rawa ta canza. Wanga video spécialement za mu yi ta ta neman alfarma wurin wanda ake kai mashi alfarma kuma ya ɗauki abin ya aiwatar da shi. Da cewa shugaban ƙasa mai daraja Général de Brigade Abdurrahman Tchiani. Excellence Monsieur le Président. Biyo bayan live inda muka yi na ganin cewa muna wayar ma 'yan uwanmu kai da cewa su tabbatar cewa babu abin da ya yi musu ƙasarsu, babu kuma wani shugabanci da ya yi shugabancin da ake ganin cewa za a kwatanta adalci irin ga shugabanci. Muke waya ma matasa kai da cewa kada su yarda wani yaudare su ko a siyasance ko kuma ya ba su makamai ya ce su yaƙi ƙasarsu, saboda ba su da abin da ke musu Nijar. Biyo bayan cewa muna ƙoƙarin ganin cewa mun wayar matasa kai mu kasance cewa uwa guda uba guda, babu bambancin ƙabila, uwanmu guda ubanmu guda a Nijar. Excellence Monsieur le Président, a cikin aikin da muke yi muka binciko inda 'yan uwa suke kuka, inda 'yan uwanmu 'yan ƙasar Libya ake ciye musu tuwo a ƙwarya, inda suke tsammanin cewa su karan kansu lokaci ya zo, duk abin da suka sani can baya lokacin shi ya zo inda za a cewa an bar shi. Excellence Monsieur le Président, muna da 'yan uwa bayan bayanai da suka kira mu suka nuna mana cewa akalla muna da 'yan uwa a ƙasar Libya kusan miliyan 2. Excellence Monsieur le Président, wanga 'yan uwan suna ba da goyon baya bisa ga tahiyar gatamu ta ganin cewa za mu ceci ƙasa, za mu tsaye da Niger bisa alƙibla guda, za mu tsaye da Niger bisa ga cewa mun tabbatar da gaskiya, kuma ɗan Niger ya san cewa wanga lokaci ne na ganin cewa kowane ɗan Niger ya kawo gudunmawar shi. Excellence Monsieur le Président, muna da wakilai a ƙasar Libya, wato da cewa ambassade kenan. Monsieur le Président, ‘yan uwa suna ta kawo ƙorafe-ƙorafe bisa ga abubuwan da zan zana a yanzu. Monsieur le Président, ana cin mutuncin ‘yan ƙasar Nijar da ƙasar Libya. Ana cin mutuncin ‘yan ƙasarmu, ‘yan uwanmu matasa, wanda suna ganin cewa sun tahi ne saboda mi, saboda kare mutuncin su, nemi abin da za su koral ma bakinsu da ƙuda, su dawo ƙasa, su gina ƙasa tare da mu. Kaico, biyo bayan haka, Monsieur le Président, matasa da yawa sun nuna cewa abin da ke faruwa a ambassade ta Libi kawai sai hamdala. Na ɗai, ana kama matasanmu, ana rihe su wadda aka san ana rihe akuya. Monsieur le Président, mun yarda cikin matasanmu wa'ansu ba sa da takardu, wa'ansu kuma suna da takardu. Excellence Monsieur le Président, har ya kai a ce Larabawan da ke kama su tambaya su suke wai ina jakadunsu, ina masu yi musu tsaye. Suna zana ƙasashen da duk in an kama mutanen su na zuwa na ambassade, banda namu. Excellence Monsieur le Président, wanga bayanai ne wanda 'yan ƙasar Libya ke kiran mu suna ba mu su. Suna ganin cewa lokaci ne wanda wanga abubuwa idan an yi su can baya, yanzu ba lokacin su ba ne ba. Na faɗa na maimaita, kiɗi ya canza, dole rawa ta canza. Monsieur le Président, nan kukanmu shine muna buƙata a tura mission spéciale ƙasar Libya su duba su wane ne ke ci ma 'yan uwan mutuwa ƙwarya.
Excellence Monsieur le Président, ma'aikatanmu da dama a ƙasar Libya sun manta cewa tahiya ake ta neman inci, ta ƙwatar inci. Ba ma lokacin siyasa. Wannan ma'aikatan muna tunatar musu cewa an kai su ne saboda wanga bayin Allah, 'yan shushana, 'yan dako, masu wankin motoci, masu kiwo, masu olda. Dalilin su ne aka girka ambassade saboda mi? Saboda ta tsare musu mutuncinsu. Kaico, Monsieur le Président, har ya kai 'yan uwanmu suna ganin cewa idan aka tura jirgi wanda ya kamata ya ɗauko su, idan Libya sun ba da belinsu, Monsieur le Président, wannan 'yan kason da ake sakowa ba su ba ke ɗaukowa. Bayan su sun nuna mana haka nan ne, na tambaya na ce shin kuna da hujja haka? Suka nuna mana cewa wanga bayanai ne ba a ɓoye suke ba. Monsieur le Président, za a tura jirgi ya ɗauko 'yan uwanmu wanda aka sako daga gidan kaso, amma a cikin ambassade in suka nuna cewa akwai masu ɗaukar sunayen wanda a zamana suke cikin gari, za su yi badakala cewa su amshi kuɗinsu, su sa su a cikin jirgi su turo su. Or que jirgin da aka tura, an tura shi ne saboda ya ɗauko 'yan kaso wanda aka sako 'yan uwanmu. Excellence Monsieur le Président, wanga abin iya ciye ma 'yan uwanmu tuwo a ƙwarya wadda ba mu iya tunani. Matasa ne gare mu wanda ƙasarmu tana buƙatar su. Monsieur le Président, na alfarma muke nema da babban murya. Mun san cewa mutum ne kai mai kishin ƙasa, kuma ka koya mana son ƙasa. Muna buƙatar 'yan uwanmu, Monsieur le Président. Muna neman alfarma a bi duk hanyar da za a bi a tura jirgi ya je ya ɗauko mana matasanmu wanda ƙasa tana buƙatar su a yanzu. Sa'an nan a tsaye da tsaro, a tsaye da dokoki, a yi bincike. Shin menene ke faruwa a ambassade ta Libi? Menene ke faruwa a ofishin jakadancin Niger na garin Libya? Mutane bayanai na ta kira mu suna nuna mana cewa gaskiya suna ne ambassade, suna ne ambassade. Wa'ansu sun nuna mana cewa ambassadeur da aka kai shi a lokacin farko ya so ya nuna aiki, ya nuna kuzari, mai kaico ya iske mutane da sun kai shekarun sun kai na tuwo a wannan ma'aikatan. Wato da cewa ya un système très pourri, wanda duk wanda ya zo, duk wanda kake son ka yi aiki, to insha Allah za su ma maƙalƙashi yadda cewa har ya kai sai ka haɗa cikin tarkonsu kuma ka yi abin da suke buƙata. Monsieur le Président, alfarma ce muke nema a tura jami'ai ko commission spéciale wadda za ta je ta bincika, ta shurari 'yan uwanmu matasa garin Libya, shin menene ke faruwa da su? Abin ƙalubale ne a ɗauka cewa har 'yan Nijar su ga cewa ambassade ɗin tamu ba ta da wani amfani. Kukan da suke a wuri guda ne suke nuna cewa ambassade tana aiki. Idan aka kashe mutum, mota ta kaɗe shi ko ya samu accident, to a lokacin ambassade za su yi tsaye su zo su ma ɗan Nijar tsaye, shi ma ba don komi ba, saboda Larabawa suna biyan diyya. Monsieur le Président, ka koya mana son ƙasa, ka kira mu ga gina ƙasa. Na faɗa na maimaita, ka zo ne don ka canza lamurra. Excellence Monsieur le Président, kiranmu shi ne, alfarmar da muke nema ita ce, muna da matasa masu ƙarfi a ƙasar Libya, wanda a shirye suke su zo su kawo ma ƙasar su gudunmuwa. Monsieur le Président, alfarma ce muke nema a tura jirage in mutum nawa gare mu a ƙasar Libya. Muna buƙatar, saboda ƙasarmu tana buƙatar matasanta, tana buƙatar 'yan ƙasanta. Sannan a duba matsalar inda take a cikin wannan ambassade. Excellence Monsieur le Président, tahiyyar mu ta CNSP tahiyya ce ta gaskiya. Ba taɓa samun shugaban ƙasa ba wanda gaba ɗaya ƙasar Nijar suka mara masa, suka masa goyon baya irinka. Don haka lokaci ya zo inda za a shahe ma 'yan uwanmu na ƙasar Libya hawayensu game da 'yan uwansu wanda ba su da kishin ƙasa, wanda wani bi da su ake haɗa kai, da su ake haɗa kai a walaƙanta 'yan uwanmu. Wato wanga bayanai da nake hidi, bayanai ne wanda 'yan uwa suke kira idan muka tashi live, suke kiran mu, suke faɗa mana irin matsalolin da suke ciki. Yaushe za a ce ɗan Nijar har ya ƙwammace mai je ya raɓe bayan Balarabe don ya ƙwato mishi incin shi? Alhali muna da ambassade wanda an tura su ne saboda wanga mutane. Monsieur le Président, mun san kana yi Kuma kana cikin yi. Muna da al'umma da dama a ƙasar Libya. Bayanai sun nuna mana cewa kusan miliyan 2 gare miliyan 2 wata ƙasa ce ta daban. Sannan dukkan mutanen da ke ƙasan nan sun yi alfahari da kai, kuma suna ganin cewa ka zo don ka canza tahiya. Excellence Monsieur le Président, muna neman alfurma a shahe ma 'yan uwanmu na ƙasar Libya wannan hawayen nasu. Shekaru sun kai na tuwo, ake ciye musu tuwo a ƙwarya, ake musu walaƙanci a ƙasar Libya ba tare da an je an musu tsaye ba, ba tare da an je an kare mutuncinsu ba. Excellence Monsieur le Président, mun san sarai duk wanda ka tura, ka tura shi ne don ya riƙe mutunci 'yan ƙasar Nijar, ya kare musu mutunci, ya kare haƙƙinsu, ya ƙwato musu duk wani abu da ke gare su a bisa gaskiya. Monsieur le Président, alfurma ce muke nema nan gurin. A tura ma'aikata su bincika mana abin da 'yan uwanmu suke faɗa mana, shin haka ne ko ba haka ba ne ba? Idan ku haka ta tabbata labarin da suke badawa, Monsieur le Président, muna neman alfarma. In ta kama tun daga mai gadi har ambassadeur ɗinsu, idan bayanan da suke hidi haka nan ne bisa ga cin zarafin da ake musu da wulakancin da ake musu, babu mai musu tsaye. Muna neman alfarma a tura ɗan kishin ƙasa, a tura un vrai patriote wanda zai kare mutuncin 'yan ƙasanmu, ya musu tsaye, su san cewa magana ce ake ta ƙasa, magana ce ake sai Niger, magana ce ake ta labu sanni, magana ce ake ta labu sanni sai labize. Excellence Monsieur le Président, ina sake dawo san magana ta, muna neman alfurma a tura jiragen da za su ɗauka 'yan uwanmu su zo su kama mana cikin wata tahiya. Muna buƙatar 'yan uwanmu yau a cikin tahiyar da ake. Allah ya ba mu ƙasa, Allah ya ba mu arziki, Allah ya ba mu shugabannin da ke kishin ƙasarmu, ke kishin mu. Mun sani sare cewa abu biyu ne: ƙasa na da haƙƙi akan ɗiyanta, ɗiya kuma na da haƙƙi akan ƙasarta. Excellence, Allah ya hauda ka yau inda kake. 'Yan Nijar dubu bisa dubu sun baka goyon baya, musamman ganin cewa duk abin da ya ce musu tuwo a ƙarya, a gasken gaske za ka ƙwato musu incinsu. Da ƙarshe ina kira da babban murya, ‘yan uwa, mu haɗa kai, mu san cewa babu abin da ya da Nijar. Mu san cewa ba mu da wata patrie wadda ya kamata mu yi a kanta irin ƙasarmu, wadda ake kira la patrie ou la mort, nous vaincrons. Excellence Monsieur le Président, bana gaji da neman alfurma saboda ni niji ‘yan uwa da ke kiran mu suna nuna mana irin walakancin da suke haɗuwa da shi a ƙasar Libya. Monsieur le Président, muna neman alfurma a ɗauki matakai game da abin da ke faru a cikin ambassade. In har ya tabbata haka ne, a tura mission spéciale wadda za ta binciko abubuwan da ke faruwa. Lokaci ya kai inda ɗan Nijar zai sani cewa lalle lalle iya da shugabanni. Lokaci ne wanda muke ciki wanda duniya gaba ɗaya tana alfahari da wanga mulkin da muke yi. Lokaci ya kai inda duniya ta tabbatar cewa muna da shugaban ƙasa mai kishin ƙasan shi. Shugaban ƙasan da ke yi ba dan kanshi ba, saboda mi? Saboda talakawan ƙasa. Monsieur le Président, muna son a shaye mu da wanga hawayen mu. An jima ana ci wannan bayan Allah tuwo a ƙwarya. Ana nuna musu bambanci. Saboda sai in kana da hanya ma kake shiga cikin ambassade. Bayan wanda suka nuna mu da bayanan. Sa'annan musamman ambassade da kanta sun nuna mana cewa akwai 'yan jagali da ke nan kamar sous-traitant suke yi. Idan ka zo da matsalar ka, ba a barin ka ka ga wanda ya kamata ka gan shi, sai dai su tarbe ka su ce ka kawo lamba za su kira ka. Kiran farko da suke magana ce suke mata kuɗi. Monsieur le Président, wanga tahiyar ta CNSP ta nuna cewa tahiya ce ta adalci. Wanga bayanan bayanai ne wanda ake kiran mu ake faɗa mana. Mu ko mun san cewa mun yi tsaye tsayin dukan ganin cewa mun canza duk wani abu da ke ciye ma 'yan Nijar tuwa ƙwarya. Excellence Monsieur le Président, zan zakata daga nan gurin. Muna neman wannan alfarmar a yi gaggawa tura mission da ɗaukan matakan da za su kawo mana 'yan uwanmu a ƙasanmu, ƙasanmu na buƙatar su. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga naku ne da kullum, ɗan uwanku mai son zama lahiya, ɗan ku mai kishin ƙasa, Peace Ambassador, Ambassador Rufe kenan. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sakamakon ƙoƙarin da al'ummar Nijar suka yi wanda suke cikin ƙasar Libya na nuna ma gwamnati halin da suke ciki, irin wahalhalun da suke sha a hannun 'yan ƙasa, wato ma'aikatan da suke kama mutane a cikin ƙasar.
Hakan ya sanya gwamnati ta saurari bayanin su, kuma a halin yanzu wata majiya mai tushe ta bayyana mana cewa ministan Ministre des Étrangers du Niger ya saurari wannan bayani, kuma za a zauna a zaman tattaunawa da manyan-manyan mahukunta na ƙasar ta Nijar, wanda za a diba hanyoyin da ya kamata a bi domin kwaso 'yan Nijar wanda suke cikin ƙasar ta Libya ba tare da sun fuskanci wasu matsantsalu ba. Hakan ya sanya muke ƙara jinjina mu gwamnatin Nijar, muna ƙara jinjina mu gwamnatin CNSP. Sai dai a halin yanzu ba a fitar da wata takamaimiyar sanarwa akan yaushe ne kamata a fara kwaso mutanen ko kuma wata hanya ce za a bi a kwaso mutanen. An dai tattauna akan cewa lalle ya kamata duk yanda za a yi wannan mutanen su baro ƙasar na wannan talibi a maido su gida. Har daga baya kuma a ga wani hukunci ne kamata a ɗauka akan mutanen, kuma wani irin ayyuka ne kamata a ba su idan an maida su gida. Zandar TV Benscat, sai mun sake haɗewa da ku a wani sabon bidiyo, za mu kawo muku cikakken bayani akan insha Allah.